Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah muna godiya gare ka, sake tattaruwanmu kenan don ɗorawa a darasin tafsiri yau safiyan Laraba 19 ga watan Ramadan, hijira 1443, daidai da 20 ga watan 4, miladiya 2022. Muna cikin Suratun Nisa'i, mun kammala aya ta 113, za mu tashi da 14. La khaira fi kathirin min najwahum. Na'am, aran ma sai a karanto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahum. Wannan aya ita ce aya ta 114 wadda za mu tashi a kanta. In ba ku manta ba, je mun yi ayoyi 9 waɗanda suka yi magana a kan Tu'matu bin Ubairik tare da ‘yan uwansa wanda suka goyi bayan juna akan a jefi wanda ba ruwan shi da laifi dan ba musulmi ba ne, su kuma dan rajin cewa su musulmi ne. Muka yi amfani da wannan dama muka faɗaɗa bayyana irin yadda musulunci yake da adalci da kuma baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa da rashin goyon bayan mara gaskiya, ko yaya yake da dangi ko yaya yake da girma. To nan da malam a tafsirinsa ya ce har yanzu wannan ayar ma ita ma akan waccan kissa ta zo. So amma kullum na ce maku ku rinka kula da cewa maganan da Allah ya kawo a Ƙur'ani, in kai mumini ne ka ji ni Allah yake magana da ni, ba wai labari ba ne ba na wasu yake bani. Ko da labari na wasu Allah ya baka, yana son ka ɗauki wannan labari ya zamanto maka darasi, ya zamanto inda ka ji nasara ta samu Allah ya yi yabo, kai ma ka kwaikwaya. Inda kuma ka ji akwai matsala Allah ya yi kashedi, ka ɗauki matakin gyarawa. Saboda haka dukkan abin da ke cikin Ƙur'ani magana yake da ke, da kai, da ku, da mu. Kada ka ɗauki abin ba ruwana, bai shafe ni ba, ba da ni aka yi ba, bana gurin. Saboda haka wannan magana da za mu shiga, da bakinku ina son ku faɗa cewa Magana ce da za a ce za ku samu amfanuwa da ita, ko kuwa kawai zai zamna a matsayin labari kuke ji kamar ana karanto story, story, story? Ina ga da kanku za ku ce a'a, wannan da mu ake, kuma mun zo don jin wannan abin da ake magana a kanmu, domin mu ƙara samun yadda za mu kusanci Allah Tabaraka wa Ta'ala, da kuma yadda za mu ƙara samun babban hanya ta samun rahamar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kun shirya saurare ko mu jira sai kun shirya? Kunnan kuna nan ko yana can ko yana can? An shirya. To Allah Tabaraka wa Ta'ala in kun shirya yana ce maku, kuna ji da kyau? Ba da wasu yake ba, da ku yake. Allah ya ce la khaira, babu alkhairi. Kuna jin zai yi a samu alkhairi a inda Allah ya ce babu alkhairi? Saboda haka duk sadda Allah ya ce babu alkhairi, ka ɗauka cewa bari kada in ƙara yi, tunda Allah ya ce ba alkhairi. Kowane aiki za a faɗa a gaban abin da Allah ya ce bai da alkhairi, to kamata yake gane cewa aikin abin ƙyama ne. ‘Yar uwata, kin san me alkhairi? Me alkhairi? Na'am? Kun yi shiru. Yanzu ku ba ku san alkhairi ba? To in aka ce Allah ya ba mu alkhairi, ba kuna cewa amin ba? To me alkhairi? Abu mai kyau? Hauta ma na da kyau. Na'am? Ana ce ma alkhairi abin da ke da albarka kuma ya zan mai amfani ga wanda ya same shi. Kun gane? Da abin da ke da amfani kuma mai albarka shine mai alkhairi. To Allah ya ce babu alkhairi akan abin da zai faɗa. Don haka idan har kin fahimci me ake shimfiɗa a kan shi, babu alkhairi, to ba yadda za a samu alkhairin tunda Allah ya ce babu alkhairi. To a menene babu alkhairi? Ku saurara ku ji. Ana ji na? Allah ya ce fi kathirin min najwahum. Sau da dama tarurrukansu babu alkhairi a cikinsa. Allah ya ce babu alkhairi ga da dama daga cikin gungun tarurruka da kaga ana yi, ko da taron menene. Allah ya ce to wannan taron gayyar iska ne, babu alkhairi a cikinsa mafi yawancin tarurrukan da mutane ke yi. Kin ga mata kan yi taron biki ko? Haka ne? Kuma sukan yi taron suna, kuma sukan yi taron amsa gaisuwar mamaci, sannan sukan yi taron ƙara ma juna sani. Har wannan ma da kuka tattaro yanzu nan gurin shi ma taro ne. To amma Allah ya ce in an tattara tarurrukan da al'umma ke yi, daga ciki akwai ku mata. Mafi yawanci shine kathirin, mafi yawancin tarurrukan la khaira, babu alkhairi a cikinsu. Don haka ‘yar uwata, ba kowane taro ba ne ba za ki tambayi mai gida za a yi taron mata bari in tafi. Domin Allah ya ce mafi yawancin tarurruka babu alkhairi a cikinsu. Me yasa ba alkhairi? Wata a can take zuwa ta koyo wata mummunar ɗabi'ar da da ba haka take ba. Wannan alkhairi ne? Wata a can za ta je ta jiwo wata muguwar gulma wanda da ba ruwanta da bata san haka ba. Wannan alkhairi ne? Wata a wajen wannan taro za ta je ta haɗu da wata muguwa wadda za ta sa ta a wani yanayi Wanda da ba haka take ba, haɗuwarta da wannan muguwar yanzu ta canza ta, ta maida ta wata irin shaiɗaniya. Akan wannan, zuwa wannan taro ya fi ko rashin zuwan shi? Na'am. Yawwa, to kun ga ku mata, Allah ya maku albarka, wato kuna da yawan son zuwa, na'am, zuwa hidima, ko ba hidima kuke cewa ba? Akwai son aje taro. To amma Allah yake gaya maku ba kowane taro ba ne ake amsa kira. Yanzu tsakaninki da Allah, aka ce an gayyato mai asharalle, ya kamata a ganki da hijabi bulum-bulum a wurin? Na'am, akwai alkhairi? To kuma taro ne na mata. A ce akwai masu kiɗa wurin, har ma mata na ɗan mummuskutawa gaban makaɗi. Ya kamata a ganki gurin? Kuna cewa a'a ne, amma wata na nan tana eyo, to malam, in ba a je ba. Don haka kun san kanku kenan ba? To gaskiya ne, a'a, bai kamata na kirki a gan shi wajen taron da ba na kirki ba. Shi yasa ana tantancewa. La khaira fi kathirin min najwahum. Da dama tarurrukan su babu alkhairi a cikinsa. Wannan ba fa ana nufin mata ba, har maza akwai taron da za ka je gaba ɗaya ka gayyato ma kanka azaba da hushin Allah. Ba kowane taro ba ne ba zai zama a cikin ma'auninka na lada ka samu rahama a ciki. Saboda haka, ‘yan uwana mata, Allah ya ce babu alkhairi a mafi yawancin tarurruka. Wannan tarurruka da akan yi, akwai taro wanda ya kamata ma gaba ɗaya kada a neme ki a rasa a gurin. Kuna ji? Za ku ji wanda Allah zai tsitsince ya ce to irin wannan taro kamata ya a ce ke ce ƙirjin taron. Kun gane ƙirjin taro? Wace ce ake ce ma'amara? Ƙirjin me? Ƙirjin biki. Na'am, amara ƙirjin biki. To kamata ya akwai taron da ya kamata a ce ke ce ma a gaba-gaba, amma ba kowanne ba. Shi yasa nan Allah sai ya ce illa man amara bi sadaqa, sai dai taron da za a yi umarni da a zo a taimaka ma wanda ke buƙatar tallafi, to nan ya kamata a ganki ana. Kun ji ɗaya? Au ma'arufin, ko inda za a karantar da daidai ya daidai take, kamar dai wannan taro naku na yau, na yanzu, wanda kukan zo a karantar da ku ma'aruf. Ma'aruf shine yaya abin yake, ya ya kamata, ya ake so, mai za mu yi. Irin wannan taron shi ke gaya muku me ya kamata, me bai kamata ba, me za ki, me kada ki. To shi wannan taron bai ma kamata ba a zo ba a ganki ba. Allah sa kuna saurare na. Bai kamata ba a zo ba a ganki a gurin ba. Don me? Domin taro ne da Allah ya ce yana da alkhairi, kuma ya kamata duk mutumin kirki a gan shi a gurin. Au islahin bainan nas, ko kuma wanda aka zamna domin sulhu tsakanin masu kai ruwa rana da rashin fahimtar juna da ƙyama da gaba. To duk sadda aka ce zo ga wani taro na sulhu, ana son a sulhunta tsakanin wance da wane, ko tsakanin wance da wance, ko tsakanin wane da wane, Allah ya ce wannan taro ne mai alkhairi, ba damuwa a ganki a gurin, ya kamata a same ki a gurin. Tarurruka nawa kenan Allah ya ambata? Uku. Na'am. A nan idan kika kalla za ki iya gane ashe akwai taron da zuwan shi alkhairi ne kuma yana da alkhairi, akwai taron da zuwan shi matsala ne kuma babu alkhairi. To ba wai sunan taron shi ba ne ba matsalar, ba a nan matsalar take ba. Kina ji? Ko nan aka ce a taho taron tafsiri, za ki ji tafsiri suna ne, Mai kyau na aikin alkhairi. Amma da gaske in an zo ba wani abubuwa waɗanda suke masu illa da ake aiwatarwa a wurin? Yanzu kun ga galibi idan aka ce za mu je biki, ana ɗauka za mu je zumunci, haka ne? Amma duk zumuncin da za ka, idan akwai haramun a gurin, akwai abin da Allah ya hana a gurin, to kamata ya ka janye jikinka daga shiga harkar da Allah ya haramta, in ba so kake ba Allah ya hushi da kai. Don haka haka ba biki aka haramta maki zuwa ba, amma me za a yi aure? In kin tantance za a zubga abin da Allah bai yadda ba, to sai a kiyaye kada a je. Amma in za a kiyaye dokokin shari'a, ba cuɗanya da maza, babu wasu ababe waɗanda Allah baya so a wurin, sai a kama hanya, ba matsala. La khaira fi kathirin min najwahum, da dama tarurrukan da suke babu alkhairi a cikinsa, illa man amara bi sadaqatin, sai taro da za a yi umarni bisa taimako, sadaka, aw ma'rufin, ko inda za a karantar da me ya kamata, me bai kamata ba, tafsiri, ta'alimi, muhadara, da'awa, duk ga sunan kala daban-daban, duk suna cikin ma'aruf, taro na sanin ya kamata. Au islahin bainan nas, ko kuma taron da za a sanya madakata game da gaba da ake da ita tsakanin can da can, a yi sulhu, shine islah, da a samu fahimtar juna. Amma duk taruwar da za ku yi, ku yi gulma, ku haɗa kutsugu, ku haɗa faɗa, to wannan taro babu alkhairi kuma bai kamata a ganki a cikin shi ba. Allah ta'ala ya ce wa mai ya fa'al zalika, duk wacce ta aikata irin wannan taron. Wanne ake nufi? Wannan na daga bayan wanda ke da alkhairi. Duk wacce aka samu ta je irin wannan taron, wanne ake nufi? Wanda ke ɗauke da alkhairi, taron da za a aiwatar da wani abu da za a samu ƙaruwa domin gidan lahira, taron da za a ƙara ma juna sani, taron da za a nuna ma juna bin Allah. Allah ya ce wa mai ya fa'al zalika btiga a mardatillah, wanda ya haka dan neman yarda Allah kenan. Ko tafiya ana son ki kyautata niyya, bakin hito ba zuwa tafsiri ba niyya mai kyau, sai ki rasa lada. Wa mai ya fa'al zalika btiga a mardatillah, wanda ta aikata haka dan neman yarda Allah. Ana ji na mata? Wacce ta aikata haka dan neman yarda Allah, fasawfa nu'tihi ajran azima, Allah ya ce za mu ba shi lada wadda take mai tarin yawa da girma. Kun san wace lada ce ajaran azima? Na'am, aljanna. Waye bai san aljanna? Ni dai ina so, in ke ba kya so. Wai muna so, ba da baki ake so ba, sai kin tashi tsaye. A yi da gaske, a nuna ma Allah so ake yi, ba wai ana ɗan so ba. Kin san in kina so sai kin yi abin da wanda ke so yake yi. Kuna ji na? Akwai da dama waɗanda za a ce, na san Maiduguri suna da wata ɗabi'a. Kuna ji? Wai in za a sa mace a lalle, ana son wata dattijuwa wadda bata taɓa yaji ba. Kuna ji? Shekarunta 40 gidan miji bata taɓa kawo ƙorafi ba. To ita ce za ta fara sa albarka wajen sa amarya lalle. Amma ya kullum gantali, kawo ƙara gida, kullum yaji, kullum an taho, to sai a ce wannan babu alkhairi tare da kan ma ta zo kusa. Saboda ai ana fatan alkhairi ne ga masu alkhairi. Yar uwa ta, aure ba komai ba ne illa haƙuri da dauriya. Wallahi ba za ki samu abin da kike so ba 100%, amma dauriya ake.
Ita ma waccan da kika ga tana fara'a, to cin kunama kwaɗo ne. Ba wai lallai komi ya zan daɗi ake ji ba, amma wani abin daurewa ake. Da kika ga har ta yi shekarun nan babu yaji, babu faɗa, ba a jin kansu, to wani abin ta daure ne tare da bata samu yadda take so ba, amma ta yi haƙuri sai ta kai har yau. Amma ke tsigarar lahu ƙwarƙwatar gemu, da komi ya faru sai ke ce kaka kaka ga kinan ana jin ki. Jiya wata ma wai har da rufe ƙofa, wai kwana 3 tana rufe mashi ƙofa. Ke yanzu ina alkhairi cikin wannan auren naki? Mijin za a rufe ma ƙofa, kin shiga uku. Saboda haka dai kuna ji abin da Allah ya ce, wanda ya yi haka dan Allah, to Allah zai ba shi aljanna. Aljanna kuwa ba gidan biki ba ke da za a wanke ƙwauri kawai a kama hanya. Ta wuce nan, sai an yi aiki. Ki tambaya ki ji masu neman aljanna ba sa bacci a dare, duk yini kuma ƙoƙarin su taka tsantsan ya za a samu a samu yarda Allah. To wannan akan siyaƙin waccan aya tana nuna cewa taruwar waɗancan 'yan uwa da suka yi zuwa ga wancan mutum, ana ji? To Allah ya ce babu alkhairi a taruwarsu illa in sun karkato zuwa ga abin da ya kamata. Amma taruwar munafukai wacce za a zuga wani ya ƙara lalacewa ko a kai wani zuwa ga wani matsayi wanda bai dace ba, babu alkhairi a wannan taro. Shi yasa 'yar uwata, kina ji, in za ki iya ki lazimci ɗakin mijinki mafi yawancin rayuwarki, ya fi kullum ga ki can ɗakin wata ana tattauna wani abu. Don wallahi galibi zaman nan da kuke zuwa a yi, akwai wata ita Allah Allah take mai gida ya fita, ita ma ta yi waje, wai ba ta iya zama ɗakin, za ta tafi gulma. Ina za ki gulma? Ina kika fito gulma? Kuma a haka take tunanin ai Allah ya kai mu in mun mutu aljanna za mu, sai ka ce gidansu. Na'am, shi ya sanya babu alkhairi ga mafi yawanci irin wancan zaman. Ƙawarki makwabciya da miji ya fita, ke ma kin fita, kin shiga makwabta. Kuma in aka je aka zauna ba ƙur'ani kuke karantawa ba, in aka je aka zauna ba hadisi kuke karantawa ba, ba ƙarar juna kuke da fiƙihu ba a gane yadda za a bauta ma Allah. Sai dai wance ta ce, wance mata ce, ai da na je gidan wance ashe haka abin duniya ya taru mata, kai ai gidan wance, wayyo ashe duniya ta rabu da ita, kai ai wance ma. Me haka? Yanzu fa an ce mata wai ko zuwa ganin ɗaki suka je, tsegumi suka je. Wata insha Allah sai ta ƙirga kwanoni nawa ke ɗakin, sai ka ce mala'ika. Ai gadon ma da aka sai mata ba ɗan zamani ba ne. Oh, to ashe duk wahalan ma haka ta ƙare. Saboda Allah ‘yan uwana mata, wannan shine zai kai mu aljanna? Anya kuwa an hau motar da za ta kai inda ake so? Saboda haka Allah ya ce zaman ki ɗakin mijinki, ki kiyaye sirrin ki, ki yi abin da zai amfane ki, ki kalli lahirar ki, sallah, ibada, neman gafara Allah bisa ma 'yan laifuffukan ki, ƙoƙarin shirya ma mijinki da sauran ababe. Wannan ya fi alkhairi fiye da shiga makwabta, domin babu alkhairi a mafi yawancin zaman gutsuri tsoma. Haka kawai kin je gidan, oh, wai hoton mijinki ne wannan, kai wai kamar ragon layya, jibi yadda ya yi wuya, wai ina ruwanki, wai kamar ragon layya. To me ya haɗa ki da hoton mijinta? Me abin kallo? Mijinki ne? Saboda haka dai Allah ta'ala ya ce ki lazimci ɗakin mijinki shine alkhairinki. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Wallahi wata za ki ganta gaba ɗaya yadda kika san ɗakin ta tsunkulinta yake, Alhali an gaya maki, 'yar uwa, cewa ɗakin miji ƙarƙashin inuwa aljanna kike. Ji shekaran jiya nake sauraron wani mai tafsiri, ya ce duniya babu abu wanda ya kai albarka da ladar aure kwata-kwata a wasu ibadoji da mace za ta yi, babu kamar aure. Ya ce duk sadda kika manto cokali kika tafi kicin ɗauko shi, ladar umra. Da kin je yanka albasa kin dawo, ladar umra. Wannan zariyar da kike tsakanin ɗaki zuwa kicin, kowane tafiya dawowa umra za ki samu. Amma kin tafi gantali, ko me za ki yi wa makwabta? Kila ma mijin bai sani ba saboda mugun abu. Ta fita ya fita, in ta sa'a ya ce ya manta wani abu nashi ya dawo, sai ki ga ido ya raina fata. Wa ya ce ki hito? Wallahi wallahi da Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Algunguma, ashe bai ma san ta hita ba. Saboda haka dai Allah ya ce wannan son hiran ba wai dukkansa ba ne alkhairi, wani gaba ɗaya sharri kike kwaso ma kanki. Ɗakin mijinki aljannarki, ɗakin mijinki darajarki. Baki je ba bare a ce kin faɗa, ba wanda zai auna ki ya ce magulmaciya, ba mala'ikan da zai rubuta maki zunubi. A ɗakin mijinki kike, asirinki rufe, darajarki ta ɗore, ba wanda zai maki kallon biyu ahu ko kallon uku kwabo. Amma wancan gidan da kika je ko daraja baki da shi. Dan Allah akan kushin ake aje ki, wata ma da ƙyar za ta tura maki tabarmar zama, kuma shi ma a ɗan tsugune, ba wata martaba. Amma ɗakin kifa ki sakata, ki wala, ki wataya, ki juya sarauniya, kina cikin fadaki sai yadda kika so. Amma wasu kunci suke ji a ɗakin mijinsu, ita dai ta fi so dai ta je gidan wata. Don haka Allah ya ce babu alkhairi ga wannan leƙe-leƙen, ga wannan shige-shigen. In za ki iya ki daure. Wai dan Allah in tambaye ku, idan an je kabari ana zuwa unguwa? Ban ji ba. Akan ɗan shiga makwabta? To sai ki auna min da zaman gidan miji da zaman kabari, wanne ya fi daɗewa? Na'am. Na gidan miji kin yi da yawa, kin yi da yawa ki shekara 80 zuwa 100. Wace ce ta shekara 100 gidan miji nan cikin ku? Har tsohuwar da tafi tsufa ba ta 100 ba a gidan miji. Ina jin duk in makuta wai matsoraci, dukkan ku babu wadda ta kai 100 a gidan mijinta, ko akwai? Na'am. To in mata kai 100 bai yawa ba, Allah cewa ya zaman lahira rini guda daidai yake da shekara 50,000. In a alheri kike wannan zaman haka zai tafi a alheri. In a sharri kika gina ma kanki haka zai tafi maki a sharri. Saboda haka a ba kai haƙuri, a ba kai shawara, a yi zaman abin da zai taimaka. Gidan miji shine aljanna, shine alkhairi, shine inuwar farfajiyar gidan rahama. Kada ki shiga kina jin ba daɗi. In ma har kina jin yana ɗan ƙuntata maki, dan wata sai ta je gidan wata take jin walwala, sai ta ji farin ciki, amma da ta zo gidanta sai ta ji ta a kurkuku. To sai ki rinka karanta baƙara. Duk gidan da ake karanta baƙara to ba yadda shaidanu za su yi tasiri a gidan. Ana ji na? Sannan kullum ya zan ana sallah a gidan. Alaihi salam ya ce kake mai da gidanki makabarta, bacci kawai. Ki sanya wani yanki na nafilfili, har farilla ta mace aka santa a ɗakin mijinta. Hadisi ma cewa yake farilla ki a ɗakin miji tana daidai da wadda namiji ya tafi cikin jam'i yayi a babban masallacin gari. Ke ba ma babban masallacin gari ba, ma'aiki alaihi salam ma yake gaya ma wata ta yi sallah a ɗakin mijinta ya fi ta je masallacin shi. Kun san ladar da ake samu in an je masallacin Madina an yi sallah? Lada ɗai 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 har lada 1000. Lada nawa? 1000.
In kai sallah masallacin ma'aiki, lada 1000. Amma ma'aiki ya ce ma wannan mata, ki yi sallah ɗakin ki ya fi ki zo ki sallah masallaci na. Kenan yar uwa ta, sallaki a ɗakin mijinki ya fi duk inda za ki je ki yi, ko da tahajjud ne kuwa, dan nan ne haramin Makka da Madina naki. Allah ya sa ku gane. Amma wata tsunkulinta ake har cewa take wai ni a ce mutum kai ta zama, kai ta zama kai. To ibada kike, ba za ka zamna ba. To za mu tafi aya ta gaba bayan mun ji babu alkhairi a mafi yawancin taro, sai in ya zamanto taron da ke ɗauke da alkhairin ne. Amma in ba alkhairi, to ko taron me kada ki je. To sai Allah ya ce wa mai yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى، من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين، ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى، نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mai yushaqiqir rasula. In an ce mushaƙa, kuna ji na? Shine yagawa. Wanda ya kama manzon Allah ya kama suka yaga biyu. Alkhairi ne kai jayayya da annabi? Na'am. To macen kirki za ta yi jayayya da annabi? Amma fa akwai masu yi ba su sani ba. Eh? Misali zan ce maki, kika ce mai gida, wallahi in kana son in ma kallon kirki ka aske gemun nan. Da wa kike rigima? Na'am? Ni ban son kana wannan shigar wai da ake cewa haka annabi yayi. Kai kawai kowa yana shigowa ya ɗan gaye, a ɗan yi zanzaro, a ɗan tsuke kamar tukunyar dambu, sai ka zo min haka bujin bujin ustazu. Da wa kike rigima? Saboda shi ya ce a yi, ke kuma kin ce ka a yi, wa za a bi? Na'am hajiya? Ke za a bi ko shi? To annabin rahama ya yi nan, ke kuma kin zo kin yi nan, shine mushaqat. Ya ja kin ja, an yaga. Saboda haka aka ce duk wacce ta ja da annabi, wa mai yushaqiqir rasula, duk wacce ta yi mushaqati da manzo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ta ja ya ja. Annabi ya ce a yi, ta ce ba za a yi ba, ko ta ce ka a yi, to shine mushaƙa. Ta yi nan ya nan, ya ce yi nan, ta ce ba a yi, ita nan za ta yi. Ko mace ne ko namiji, bari ku ji abin da Allah ya tanada ma wanda ya ja annabi ya ja aka yaga biyu. Kun san ma'anar ka ja na ja aka yaga biyu ko? Fassarar shi, ni ban sallama maka ba, kamar yadda shi kuma annabi komin shaiɗanankin ci ba zai bi ki ba, ya sallama maki a yadda kike so. Shi yana nan a umarnin da Allah ya ce a tsaya, ke kuma kika ja ya ja, ya tsaya cik a yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da umarni. Wannan ya sanya aka yaga koma meye biyu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wanda ya wannan ya shiga uku. Kun san in an ce mace ta shiga uku, an san menene matsalan ko? Me kuke nufi da ta shiga uku?
Me kuke nufi da ta bani ta lalace? Kun san me kuke nufi da wannan? To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce duk wacce ta yi gaddama ta ja da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan mata ta shiga uku. Bari ku ji ababen da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa zai same ta. Ya ce min ba'di ma ta bayyana lahul huda. Ta yi haka bayan ta riga ta gane ga daidan, amma dai saboda gaddama da kangarewa ta ƙibin daidai, ta bi abin da ranta yake so. Allah ya ce wa yattabi ghaira sabil mu'minina, ta bi ba tafarkin muminai ba. In tambaye ku, kun san tafarkin da ake nufi da tafarkin muminai? Shine tsarin rayuwa irin na sahabbai. Ana ji na da kyau? Me ya tafarkin muminai? Tsarin rayuwa irin na almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya bi wani tsari na rayuwa ba irin nasu ba, ya raba gari, ya raba hanya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin in ban nan, bari in gaya muku sharrin da muke rayuwa a kan shi a yau. Akwai da dama masu kallon rayuwa irin ta manzon Allah, tsarin rayuwa irin na sahabbai, jahilci ne, daƙiƙanci ne, rashin wayewa ne. Suka ce ya za ka ce mai koyi da rayuwar manzon Allah lokacin da ba wutar lantarki? Mu kuwa yanzu mun ci gaba har da lantarki a zamaninmu. Ya za ka ce mai koyi da manzon Allah lokacin da babu jirgin sama? Mu kuwa mun ci gaba har da jirgin sama a zamaninmu. Ya za ka ce mu koma mai koyi da zamanin manzon Allah da babu kwalta, a zamanin da babu technology, ko baka lafiya ba allura, babu awo? Ana saurare na? Wallahi a mata akwai su, a maza akwai su, masu siffanta zamanin ma'aiki zamanin da ba technology, zamanin da ba wayewa, zamanin da bai ci gaba ba, zamanin daƙiƙai, zamanin koma baya. Wai sunan sun zo zamanin ci gaba. Kun san yanzu ko ce ma mace kai rayuwarta ta kama da ta matan sahabbai, gani take yi ka jawo ma kanka aiki. Ya za a yi a ce a wannan zamani a ce ana komawa zuwa ga waccan rayuwa wacce take a lokacin duk babu kayayyakin ci gaba? To yanzu idan na tambaye ki, ana ji? Shin aljannar da kike nema aljanna ce ta zamanin manzan Allah ko aljanna ce ta zamaninki? Irin wadda sahabbai ke so kike so ko taki daban? To Allah ya ce ya yadda da su saboda kyawun rayuwarsu, ke kuma da technology ki da komai, ba Allah yana nuna murna da halin da kike ciki ba. Ke ce duniya ta ɗimautar, har da kike ganin kamar wanda ya shigo cikin irin wannan yayin zamanin kamar wai shi ne mutum da za a iya kallo a gan shi ya kama hanyar aljanna. Ba ina ce maku ku zama daƙiƙai ba game da technology, ko kuma kar ku yarda da abubuwan bincike da zamani ya zo da su, amma ka daina kallon rayuwar sahabbai a matsayin baƙauyen rayuwa, a matsayin kidahumar rayuwa, a matsayin daƙiƙin zamani. Har akwai masu kiran zamanin baya a matsayin asrul hajari. Wata mata da na ga tana haƙiƙi cewa, na ta mamaki, wai mace ce wannan? Ko namiji ya yi wannan haƙilo za ka ce mashi kai, wannan ya wahalce da kanshi. Gaba ɗaya abin da wata ta sani shine ta lalata zamanin da ake ce maza ƙurunil mufaddala, wato ƙarnonin nan da Allah ya ce har duniya ta naɗe ba za a yi ƙarni mai falalarsu ba. Shine ƙarnin da Annabi ya zo, da ƙarnin da sahabban shi suka zo, da ƙarnin almajiran sahabbai, su ne tabi'ai. Kun ga wannan ƙarni guda uku, gaba ɗaya har duniya ta naɗe ba za a samu ƙarni mai albarka, mai fa'ida, mai rahama, mai darajar nasu ba. Ana ji na? Annabin rahama ya ce khairul quruni ƙarni, mafi alkhairin ƙarnin da za ka rayu shine wanda ya rayu da ni a ƙarni na, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, Thumma al-amthalu fal amthal, sannan wanda suka biyo bayan ƙarninsa, sai kuma na gabansu, su kenan ya lissafa a matsayin mai ƙurunil mufaddala. Na'am, ina jin kun fahimci wanda ya kama tafarki ba na manzon Allah ba, ya bi salon rayuwa ba irin na magabata na ƙwarai ba, Allah ya ce ba komai ya ja ma kanshi ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibga masa kayan da ya gayyato ma kansa, wa nuslihi jahannama, sannan mu banka shi zuwa jahannama. Yanzu wannan shine kuke so? Wai wata ta je London. Ku yi haƙuri masu zuwa London, ba da ke nike ba, hajiya, na san kin je. Da ta je London sai take cewa, kai, kaga waɗannan, wai ana cewa wai ba musulmi ba, wai ba kan daidai suke ba, amma jibi yadda suke, abin gwanin kyau, titunsu an share fes, za ka ga kaman ka zamna ƙasa, ga komi nasu tsaf-tsaf. Saboda haka ma wanda ma bai fahimta ba shine yake ganin su akan ɓata. Kun san mun yi wata aya kafin farko farkon tafsirinmu, sai ka ji shi yana cewa ha'ula'i ahda min alladhina amanu, wannan arnan wallahi sun fi zama a daidai fiye da muminai. Ana fahimta ta? To haka ma wanda ke kallon zamanin yau a ci gaba na zamani da waye da waye ya fi zamanin da manzon Allah ya rayu a cikinsa da sahabbai. Eh, ba su rayu da mota ba, eh, ba su rayu da jirgin sama ba, amma ko kin san Sa'id bin al-Musayyib kadai aka ce ya shekara 40? Kina ji na? Auna da zamanin ki ga motar, ga komai. Sa'id bin al-Musayyib ya shekara 40 bai taɓa rasa kabbara harama ba a jam'i. Dan Allah gaya min, yanzu mijinki hadda dan ƙarerriyar mota, a yini sai ya rasa kabbara harama so uku, kila ya samu biyu, da ma motar da ya kamata a ce ta kawo shi masallaci a kan lokaci. Wanne ya fi alkhairi, zamaninsu ko wannan? A da, kina ji na? A da babu speaker da muke maganan nan da za ta kai murya nesa, wanda zai kiran sallah ko wajen masallacin nan ba a ji, amma dukkan su ba su rasa sallah. Mu kuwa fa yanzu inda za ki gane ba da gaske muke ba, za ki ga speaker za ta kira sallah, Vision FM a kira sallah, Human Rights a kira sallah, sannan Sunna TV a kira sallah, sannan agogonki ya kira sallah, wancan na jikin bango, sannan wayarki ta kira sallah, amma duk ba za ku yi sallah a kan lokaci ba, sai lokacinta ya wuce. Da da gaske ne wannan technology yana canza mutum, da sai mu fi sahabbai kiyaye sallah. Haka ne? Saboda mu ba mu da wani uzuri. Yanzu duk ga ababe na technology da zai samar. Yanzu ƙur'ani, kuna ji? A da kafin ka samu ƙur'ani rubutacce, kila ki samu dukka do gaba ɗaya ƙur'ani ɗaya ne, babu ƙur'ani. Yanzu in tambaye ku, akwai gidan wacce ba ƙur'ani cikinku? Ba ma ɗaya ba, wata gashi a waya, eh? Gashi a kwamfuta, gashi a mushaf. Mushaf ɗin ma akwai babba, akwai ɗan matsakaici, akwai ɗan ƙarami, akwai na gaban aljihu, akwai ɗan gida-gida. Amma duk da haka ko Falaki da Nasi ba za ta kawo maki daidai ba, ba ta haddace su ba. Shin wannan ya kawo mana a ce wai ci gaba muka samu ko ci baya? Eh, ci gaba ne, amma na mai ginin rijiya. Kun san mai ginin rijiya shi kullum ya ƙara zurfi, ya bar duniya da nisa, ana ganin ya ci gaba ne. To shi muke a kai. Shi yasa tsarkin zuciya ba ɗaya ba, damuwa da abin ba ɗaya ba. Galibinmu mayaudara ne a game da addini, ba da gaske muke ba, muna dai faɗi ne da baki. Amma in za ki jajirce, za ki ga ta ina zan kamo ɗaya daga cikin waɗancan bayan Allah. To nan Allah ya ce wa yattabi ghaira sabilil mu'minina, duk wanda ya bi ba tafarkin muminai ba, ya bi salon rayuwa irin nashi ba irin na muminai ba, ya tsara ma kanshi wani yanayi wanda ba haka muminan kirki na farko suka yi ba.
Yanzu wata za ta ce, ya za ka yi ka sa hijabi irin na mutanen baya? Sai dai a yi after dress. Yawa, wai hijabi ne after dress. Hijabin ta daga ina yake? Wai daga Faransa. Ya salam, Faransa ita za ta yi maki hijabi. A takaicen takaicewa, duk abin da za ku ga zamani ya zo da shi, to ƙara lalata al'umma yake yi ta ɓangaren samun yarda Allah. A daidai sadda ba na cikin 'yan Kala Kato, kuna ji? Masu cewa kake sa agogo, ko kake saurari rediyo, ko kake kalli talabishin. Amma tsakaninku da Allah, waɗannan ababen duk in kin tattara su kika auna rayuwa ke, idan shekara 20 zaki a duniya, to shekara 10 duk sun kwashe, kuma a banza zaki je ki sha hisabi gaban Allah. Wata ma shekara 15 ta yi dukkansu, idan ta auna a lokacin da za a tashe ta gaban Allah, shekarunki 20 a duniya, amma an gano shekara 18 ta tafi gaban talabishin. Duk a kallo suka ƙare, kuma kallon ma da Sunna TV ne, eh, da an murɗo Sunna TV za ta ji wallahi bacci take ji, bari ta shiga ta yi bacci. Amma an murɗo Arewa 24, yawwa, wannan ni ai tasha ta kenan, wallahi in ina kallon Arewa ko bacci ban ji. Eh mana, ba za ki ji bacci ba. A haka za ki zauna ki ƙiri haka kamar dodon bango, ba ƙiftawa, ki kwashe yini tas. Malam ya ce kaman kwamfuta, kin haddace duk abin da za a yi. So dai yan uwana, kuna ji, Allah ya ce wanda ya yi rayuwa ba irin ta magabata ba, za a banka shi jahannama. Don haka me ya kamata? Mu kwaikwayi yadda suka kasa lokutan su, mu ma mu yi. Mu kwaikwayi yadda suke takonsu a rayuwa wajen riƙon gaskiya, wajen kiyaye amana, wajen cika alkawari, wajen abin da ya shafi ƙoƙarin taimakon juna, wajen ƙoƙarin gudun duniya da gudun haramun, da son yin yadda Allah yake so, da nisantar yadda son zuciya ke so. To wannan shine riba, shine nasara. Amma wanda ya bi ba irin wannan salo ba, to nuwallihi ma tawalla, zai ga abin da ya kira ma kansa. Wa nuslihi jahannama, Allah ya ce za mu tankaɗa ƙeyarsa zuwa ina? Jahannama. Kuma Allah ya rufe da cewa wa sa'at masira, makoma ta munana. A ce ki gama rayuwarki a duniya ki zama makamashin jahannama, wallahi an yi asara. Dama ba a zo ba, kamar yadda kuke cewa da mu da haihuwar ɗan iska gara ma rashinsa. Don haka muke roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara ganar da mu, ya sa mu aiki da abin da muka gane. Malam, mu tafi aya ta gaba.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Abin da zai baku mamaki, har yanzu wannan ayan ma akan waɗancan mutanen aka ƙara kawo ta. Don haka jiya tara, yau kuma nawa? Uku kenan muka ƙara. La khaira fi kathirin min najwahum ɗaya, wa man yushaqiqir rasula biyu, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi uku. Ka hada da taran jiya, nawa kenan? 12. Dukka akan waccan qadiyyar da muka ambata jiya ake ƙara nanata su. An ce taron su duk da suke yi na tara gulma da sanya sharri kan wani babu alkhairi. Sannan aka ce sun yi ma ma'aiki tawaye cikin abin da ya faru, shi ma haka. Yanzu kuma wannan aya ta ce shi wancan mutum, maimakon da ya gano kuskuren shi ya nemi gafara Allah ko?
Sai ya yi ridda, ya yi shirka, kuma ya tafi ya mutu a shirkarsa. Ba kun ji an ce ya je Makka ba, ya je bango ya danne shi? To sai Allah ya ce wanda ya mutu a mushriki kawai bai bai da shi da aljanna, sai dai ba shi ba ta ba ta ba shi har abada. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lallai ku sani Allah baya gafarta a masa shirka. Kuna ji na mata? Wallahi babu laifi da ya kai girman shirka ka mutu a kai. Ko duk duniya annabawa ne kuma duk iyayenki ne, in kika mutu akan shirka gobe kiyama ba yadda za su yi da ke gaban Allah, sai kin tafi wuta. Ba za su iya maki komai ba. Shi yasa Allah ya nanata wannan shelar, kar ku ɗauke ta da wasa. Ki ji a jikinki, ki farka, ki faɗaka, Allah baya gafarta a yi shirka a mutu. In kika yi shirka kika mutu, ke da aljanna sai labari. Yanzu shirkan mata tana ƙarewa wajen neman magani, wajen boka, wajen neman ya za mu yi da ita. Wata za ta ɗauka ai za a ci riba, za a ci nasarar rayuwar duniya. In an ci nasarar duniya kuma an yi asarar lahira, ina riba? Kuna ga akwai riba a asarar lahira a ci nasarar duniya? Babu ba? To wallahi kada a yi wannan. In dan kishiya kike yi sai taimaki biyu babu. Wallahi ya ma wuce biyu babu. Dan duk wacce saboda gaba da ita, dan kyamata kika rasa lahira, wallahi ba wata ribar da kika ci. Kuma an kai ki an baro, kin yi asara kai co. A ce kin kare kin zama makamashin jahannama, ina amfani, ina wayanki, ina dabaraki? Saboda haka 'yan boka kuna ji, na san babu ko ɗaya cikinku, amma ku kai mata labari. In kuma kin taɓa ɗan leƙawa, to sai a yi ritaya. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah baya gafarta ma wadda ta yi shirka da Allah. Shirka da Allah, ai kun san me ake ce ma shirka ba? Na'am, yawwa, Allah baya yafe a yi shirka. Saboda haka kada a same ki da shirka, kada a same ki mushrika. Shirka dai fili take. Wata ta ce tsafi har da shi, wata ta ce tsubbu har da shi. Yanzu za ku samu mata abin ya wuce yadda kake tsammani, musamman ku yi haƙuri matan Abuja, saboda mazaje na sakan muku kaya, kwai kuɗi. Shi yasa sai ki ga maimakon ta bi Allah ta goda Allah, yanzu amfani za a yi da kuɗin nan a sai boka, a sai mugun malami. Sai ki ji an ce ai an ce abun na kaza da ranta, ba ki gamu da Allah. An ce abun na tinkiya da ranta, ba ki ga Allah. Ba ku ji ba wadda ake bayanin irin mugun abin da ta yi? Ta yi dalilin kashe kishiya, kuma lokacin da za a ɗau gawar kishiyar ta ɗauki laya ta cusa a bakin kishiyar. Mugun abu kala daban-daban. Yanzu da kuke jin fa ana yara sun ɓace, ‘yan yayayyu, wallahi galibi shirka ake zuwa a yi da su. A shiga ƙungiyar asiri, ƙungiyar shan jini. Ke kin san wannan dai kam wani hisabin sai gobe ƙiyama, sai an je gaban Allah. Akwai wanda muna tare da shi, bawan Allah, haka ɗan yaron shi ɗan shekara 5 aka sace, har yanzu labarin kenan. Wata ma sunanta ɓarauniyar yara. Na'am, Allah baya gafarta a yi shirka a mutu ba a tuba ba. Kuma wacce ke yi ta san kanta. Duk mugun abin da ka ƙunsa kai za ka gani a kwanan tuwonka. Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Ku sani dai lallai Allah baya gafarta a yi masa shirka. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma Allah na yafe abin da ba shirka ba ga wanda ya ga dama. Saboda haka har gara wacce take yin wasu laifuka ba shirka ba da ke, in dai za ku mutu tare, Ku tashi gaban Allah ba tare da tuba ba. Amma duk zunubin da kika yi, ko da baki tuba ba, in Allah ya ga dama, in dai ba shirka ba ne, Allah na iya yafe maki shi in ya so, in ya ga dama. Ko shi wannan kalmar "in ya so, in ya ga dama" yana nuna ki shiga taitayinki, don baki san ko ke ce ko ba ke bace ba. Allah ya ce wa may yushrik billah, wanda ya shirka da Allah har ya mutu bai tuba ba, faqad dalla dalalan ba'ida, ya kauce hanya, kauce hanya mai nisa, ya nisanci hanya aljanna bare ma ya zo inda take, ya tunkari hanyar wuta kuma gaba yake da fadawa. Saboda haka a tuba, a nemi gafara Allah, Allah ya yafe mana. In yad'una.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Ko da mai yin shirka yana ga yana yin nasara a duniya, Allah ya ce ba komai suke kira ba su masu yin shirka. Za ki je, in kin je wajen wannan bokan, yana faɗin wasu maganganu da hankali bai sani ba, ya do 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 do, ya faka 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 faka, haka zai faro abin kamar za a fahimta, sai ya ƙare da wani abu mai rikitarwa, ka rasa me yake magana a kai. In yad'una min dunihi, ba kowa suke kira ba koma bayan Allah, illa inathan, sai wasu mata da yake kiran sunayensu. Wa in yad'una illa shaytanan marida, suna kiran sunayen shaidanu ne, kama a ce faka faka ya ilu, ya bambama ya ilu, ya kasa kasa ya ilu, haka wasu sunaye da ke kin san tun da kike duniya baki taba jin su ba. Kuma da an hango ki ake fara wannan shirmen, sai ki ce in ai mun iske malam ana ta aiki, ikon Allah, ana ta aiki a gabanmu ya kira aljani. Aikin san malam akwai rauhanai, Allah ya bashi, shi yasa nake son in kai mashi aiki. Ba a kuskurewa, in dai ka kai mashi aiki sai an yi nasara, kamar yankan wuka, gobe ma ta yi nisa. Allah ya ce ba kowa suke kirari ba illa shaitanan marida, sai sunayen shaidanu kangararru. Saboda haka da gaske ne akwai shaidanu kangararru wanda idan ka kira su za su zo ku yi ta'amuli, amma za su gaya maka inna ma nahnu fitnatun fala takfur, cewa fitina ne mu, kakka kafirta. In ka yadda za ka kafirta to biyan buƙata zai samu, amma kai da lahira kun yi ban kwana. Walaƙad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun san duk wanda ya ɗauki hanyar shirka a lahira ko makwalwar ruwa ba zai samu ba. Saboda haka yar uwa ta, ki zaɓa rahaman lahira ko kuma samun abin duniya, wanne kika fi buƙata? Wallahi ko da za ki rayu cikin matsala, cikin kunci, cikin takura, ki haƙura ki isa zuwa ga aljanna, shine morewa. Amma sakar yadda ta gayyace ki zuwa ga wani shaiɗani, ku je a kai mutunci, wata ma har cewa ake ba a shiga wajen shi sai an yi tsirara. Ta ce yau kuma mun shiga uku, to ya kenan? A ce to ya zaki, ba biyan buƙata kike nema ba? To shi kenan, to bari in yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah kun ji wasu mata da suke hira tsakaninsu cewa sun gayyato shi zai zo garinsu, amma sun yi ittifaki su za su kama mashi ɗaki, kuma ba za a ga nasarar ba sai ya kwanta da kowace daga cikinsu. In ya kwanta da uku ne shine amsar za ta zo ya gaya masu. Ko da biyu ya kwanta ɗaya ba ta yadda ba, to ba za a ga nasara ba. Kuma an san tun da dai zai shigo to dole ne a ɗan yi mashi abinci mai ɗauka hankali wanda zai ba namiji ƙarfi. Ɗan Allah ki ji wannan magana. Banda daƙiƙanci, ke kika ba shi wurin kwana, ke kika yi mashi abinci mai rai da lafiya, kuma ki je ki yi kwalliya ki zo ya kwanta da ke, wai duk dan neman biyan buƙata. Wani daƙiƙanci ya ce samun mata, kuma mijinta bai sani ba. Wallahi za a gamu da Allah. Wallahi bacin abin da ya shafi wai ka ce dai lahira, lahira ba duniya ba ne. Wani mutum ya ce da ko an ce in tafi aljanna zan ce Allah zan tsaya kallo.
Saboda abin da kake gani a rayuwar nan abin ba sauƙi. A ce mace ce wai namiji zai ma wannan, wai a ƙa'idan ma ita wannan istikara, ku ji abin tsiya. A ƙa'idar ita wannan istikara, wai sai kin aika da hotonki ya ga zaki ko ba zaki ba, sai ya ce to ke kina da nasara, zai yiwu ke za a iya me haka. Ita mai faɗin na aika hoto na ya ce ni kam ina da albarka, ni zan yi. Da haka yanzu ke ma ki aika mashi da hotonki ya gani za ki yi ko ba za ki ba. Ki ji kamar mai neman aure. Wai sai kin tura ki ya gani tukunna za ki kwantar mashi da hankali ko a'a. Kuma dan daƙiƙanci na mace wai neman wata nasara take, an riga an maida ta wata irin kidahuma. Mutum ya kwanta da ke, kin kuma biya shi kuɗi, kuma ku za ku kama mashi hotel, kuma ku yo abinci mai rai da lafiya. Wacce ta ji wannan ta san ba labari nake ba, ita ma ta ji abinda kuma mata 'yan uwanku ne suka yi. Kuma a ce wai sirri ake yi, shi ya sanya ku yi haƙuri. In kun ji magidanci ya ce ba za ki fita ba, ban yadda da kowa ba, ba za ku yi ƙawanta da kowa ba, ya san mugun abin da ke yawo cikin al'umma. Shi sa ba kowa ke son ya ba matar shi daman mu'amala da wata ba. Ƙawa ce ke gaya ma ƙawarta wannan mugun abin. Kuma wai har ku ce ai ni da yake tun daga lokacin nan, wai za a ce maki tun daga lokacin nan aka ga nasara, saboda haka ke ma kake zauna matsala ta dame ki, kawai ki miƙa kanki za a samu nasara. Yanzu a ce boka wai suna abin istikara, amma sai an kwanta da ke za a ga amsa. Wani sakare da bai kai rabin mijinki ba kima, wai shi zai maki dabara. Wai bayan ya kwanta da ke to shine zai faɗi irin yadda nasarar za ta zo. Dan Allah, wai wannan ba kwa ganin cewa raina maku wayau ne? Na'am? Wani katon banza ya gaya maki haka ki saurare shi, har ma ki gan shi wai wani malami, kuma wai ku ba dan tsiya ma malam ake ce mashi. Kai, an ma raina sunan malam wallahi. Malam kai ne malam. Aya ta gaba.
لعنه الله.
Kun ji ko?
وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Wato dole mu tsaya akan wannan, domin aya ta gaba gobe akan kwalliya ce, kuma kun san nan ma akwai matsaloli. Da haka dole mu aje ta gobe za mu ɗora. Amma dai nan Allah ya ce ba wanda suke bi sai miyagun shaiɗanu, la'anahullah, Allah ya tsine ma shaiɗan. In ji fa Allah anan. La'anahullah shine ma'anan me? Allah ya tsine masa. Kun ga Allah da kanshi ne ya tsine ma shaiɗan. Da shaiɗaniya da shaiɗan dukkan su la'antattu ne. Kai kuma kai da kake neman zaman lafiya ka tafi wajen la'ananne kana neman wai mafita a rayuwa wanda Allah ya la'anta. La'anahullah, Allah ya ce Allah ya tsine mashi. Shi wa shi shaiɗan ɗin da kuma ita shaiɗaniyar da kuma wacce ta gayyace ki zuwa can, duk Allah ya tara ku a ƙarƙashin tsinuwa, ya ce la'anahullah, Allah ya tsine masa. Wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Bayan da aka tsine ma shaiɗan, sai shaiɗan yake gaya ma Allah, saurara ki ji, in ma za ki shirya ki shirya. Wa yake magana da wa? Shaiɗan ke gaya ma Allah, ya ce ya ji an tsine mashi, amma ya ce wallahi shine la'attakhidanna, lallai sai na kamfata min ibadika, daga bayinka sai na kamfaci nasiban mafruda, rabo mai gwabi, ba zan tafi wuta ba ni ɗaya, in ji shaiɗan.
Sai ya kamfaci mata masu yawa. Kun san me aka faɗa akan yawan adadin wanda shaiɗan zai kamfata? Saurara ki ji ‘yar uwata, in kina da imani dole ki damu. Aka ce duk inda ka ga mutum 100, to 99 na shaiɗan ne, ɗaya ne na Allah. Akan wannan nasiban mafuruza na nufin 99 cikin 100. Waye zai tsira? Waye zai kai labari? Saboda haka ‘yan uwa, kake yaudar kanki, wallahi Allah sai ya cika jahannama, kuma jikinki ba zai daura ko wutar duniya ba. Ai dai kin san wutar jego. Na'am. To shaiɗan da aka ce zai tafi wuta sai ya ce ya yi alkawari sai ya kwashi rabo mai gwaɓi. Malamai suka fassara rabo mai gwaɓi shine majority. A nan suke ambata a 100, 99 na shaiɗan ne, ɗaya ne na Allah. Saboda haka wani wai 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 kallon yawa ko kaza kaza kada ya ɗauke ki, ki zama ta Allah ko ba kowa tare da ke. Nasiban mafruza ai adadan kabiran, adadi mai yawa, duk 'yan shaiɗan ne kuma wuta za su. Kuma wallahi Allah ba yana magana wannan bane ka ɗauka tatsuniya ce ko kaza, ƙur'ani ke magana da ke, ba hayaniya ba. Ya ce wannan adadin duk za su bi ni, in ji shaiɗan. Yanzu ku tambayi kan wace ce ba ta bin shaiɗan. Ina gana gaya muku, da za a ce ga wani makaɗi ya zo, yana buƙatar sai ya je cikin gida ya kirawo ki? Wata ma ba hijabi za ta rugo, shaiɗan ya yi kira. Haka da za a ce maki wani mai wasan kwaikwayo gashi nan a unguwarku, ba ma za ki nemi izini ba. Gida yau gano wani sai an nemi izinin ka, ka san waye ya zo unguwarmu? Don haka wannan gayyar shaiɗan kenan. Ya ce zai kwashi rabo mai yawa, wanda wannan mai rabo mai yawa za su dinga bin shi duk inda ya shiga. Yanzu in wani mai kayan kiɗa ya zo nan, duk inda ya shiga za ka ga bu ana bin shi kamar ƙuda ya ga mai kayan nama. Ya ce adadin kabiran minhum ya abudunani, za su zo su ta bina suna bauta mani, wala ya abudunaka, ba za su bauta maka ba ya Allah. Wahum ma'lumuna ma'rufuna, su kuma sanannu ne fitattu, bi ma'asiyatihim iyyak, har su zan an yi mawana suna jagoran 'yan wuta, kuma ki ga ana bin shi. Wa wasal al'aduwi tabajjuhi, haka ya ci gaba da bayyana ma Allah ababen da zai riƙa yi. Kuma nan ku ji ban mamaki, Allah na gaya muku shaiɗan ya ce kaza, shaiɗan ya ce kaza, shaiɗan ya ce kaza, zai maku kaza, zai maku kaza. Amma wata sai an ritsa da ita sai ta ce wai shaiɗan ne. Yo, shaiɗan ɗin da Allah ya ce alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta abudu shaiɗan, ban gaya muku ba kada ku sake ma shaiɗan. Amma duk da haka wata yi take. A yi haƙuri, kada a ce wannan shi malamin ba sassauci sai ya ta zafi. Insha Allah za mu aljanna da duk wacce ta bi Allah. Allah ya yafe mana kurakuranmu. Ku yi haƙuri, abin ne ba daɗi, sai ka ji kaman ka kama wuta. Saboda abin yanayin yadda kake ganin abubuwa na faruwa, sai ka ji kamar wani ma yana yaudara Allah ne ko yana wasa da al'amarin addini. Saboda haka dai shaiɗan ya ce zai kwashi rabon shi. Kina so ki zama rabon shaiɗan? Na'am. To da Allah a daina bin son zuciya, abi yadda Allah ke bukata shine nasara. Allah ya yafe ya gafarta mana. Don haka dai nasiban mafruza shine adadi mai yawa da shaiɗan ya ce duk inda aka ga mutane to shi ke da majority. Kuma haka za ki ga yau, duk inda kika ga taron mutane to na shaiɗan su suka fi yawa. Kuma ba a taro ba, ko a gidaje kika gani, kafin ki gana Allah da wuya. A mazan haka, a matan haka. Allah ya yafe mana.
Ana jin akwai tambayoyi ɗaya biyu da za mu amsa na rubutu. Ina ga sai in saurari malam mai tambayoyi ya karanto, in kuma kuna da na baki ma duk sai ku ƙara da su kafin mintunan da suka rage. Bismillah malam.
Allah saka malam da dukkan alhairi, Allah sa ya zama sakamakonsa aljanna da mu baki ɗaya. Wannan azumi kuma Allah ka ba mu ikon yin sa ya daidai, Allah ka cika mana lada da ayyukan wani alhairi. A tambaya ɗaya ne yau ta ce, malam, mace ce take lebo, watan ta kai sati ɗaya kafin ta haihu, watan naƙuda, amma kuma ba ta da tsarki a menene, ba ta da tsarki, ta ɗauki tsawon watan a tsawon wannan lokaci take wani al'amari, mai hukuncin sallolinta da bata yi ba a tsawon wannan lokacin? Wani shine tambayan ta na farko. Tambaya biyu ce a haɗe. To na farkon kenan.
Assalamu alaikum. An ji tambayar ta ba? Ko in maimaita? Kun san mata na ciwon haihuwa kafin haihuwar su zo, kafin haihuwar ta zo. To aka ce wannan tana naƙuda, shine ciwon haihuwa, tsawon sati guda. Tsawon sati guda ba ta yi sallah ba, kuma ba jini ya zo mata ba. Yanzu bayan ta haihu ya za ta yi da waɗancan salloli? An ji tambaya? To Allah ya taimake ku, duk kun san haihuwa, ba wacce bata kwara haihuwa ba nan sai 'yan kaɗan ko? Don haka in tambaye ku, ciwon haihuwa in ya zo yana zamnawa ne jujun, baya sauƙi? Na'am? Yawwa, kun ga kun tona mata asiri. Yana zuwa ne yu kuma sai ya tafi, sai ki gama an hau bacci ana labari ana hira sadda ya tafi. Ki ji wani bacci mai daɗi. Eh? Yayin da ya tafi. So a yayin da mace take ciwon naƙuda, ciwon baya ɗorewa ya ta zama ya ta zama bai ɗan batta ba. Shi ya sanya a ce ta yi sati guda, ban dai san irin naƙudar tata ba, ta yi sati guda ba ta sallah, kuskure ne babba. Gara a ce ta yi sallar ta ba alwala, ko ta yi sallar ta ba ta kallon alƙibla, ko ta yi sallar ta ba cikakken tsarki, duk wannan mai sauƙi ne. Amma ta bar sallah har ta sati guda, haƙiƙa kuskure ne babba. Ko ba ki iya tashi ana sallah a zaune, an gane? Saboda haka yayin da ake cikin wannan yanayi, kada a bar sallah ta wuce in dai hankalinki na tare da ke. A'a, ita wannan tana faɗin ba abin da take gani, dai ciwon haihuwa ne. Ko da ta fara ganin wani abu na zuwa mata, in ba jini ba ne, baya hana ta yi sallah, bare abin ya zamna har sati guda. Saboda haka ‘yan uwana mata, a daure a irin wannan yanayi, sannan ne ma aka fi buƙata a yi sallah, saboda ba a sani ba ko a tsallake ko a wuce. Kun gane ma'anan aiko? Har ma ana ce maki ai yanzu fa kin raba ƙafa, ƙafa ɗaya tana nan ɗaya tana can, har suna cewa rabin ki duniya rabin ki lahira, wanda ba gaskiya ba ne ba, duk kina duniya, ba wanda ke lahira cikin jikinki. Ƙafar ki ɗaya ba wacce take lahira, wallahi duk tana duniya. Kuma ma ku daina sanya ma kanku karaya. Kuna ji? Kashi 95 na mata ko babu unguwar za su haifu lafiya lau. Amma haihuwa wacce take da matsala, wacce ta zo da gardama, sananniya ce. Idan za ki haihu aka fara ganin hannun yaro, akwai matsala. Idan za ki haihu aka fara ganin ƙafar yaro, akwai matsala. Ko yaro ya gitta, akwai matsala.
Amma abin da bai zama abin da suke ce ma breech ba, normal haihuwa, mahaukaciya ma a kasuwa take haihuwa ba unguwar kuma lafiya lau. Don haka wannan kukan da kike yi da nishi zaki zai taimaka maki ki haihu lafiya, amma kin ƙarar da energy ki wajen kuka. Mun shiga uku, an ce ka mutu kenan, ni kuma ban bar wasiya ba. Ba haka ya kamata ba, uwata. Har yaba muku ake cewa matan wasu waɗanda ba musulmi ba za ki ji tana ta ihu a labor room, duk ta damu mutane, amma ke dauriya gare ki. Akwai matar da na ji ta ce mamanta ta gaya mata, ku saurara, ta ce in kina za ki haihuwar fari, ki daure kada a ji muryarki, daga nan ko haihuwa 50 zaki ba za a ji kukanki ba, amma in kika yi ihu na farkon nan, to kowanne ya zo sai kin dinga damun jama'a da ihu. Kuma in kin gama ihun an haihu lafiya, haka za ki ga ƙawayenki suna cewa, "Oh, su wance ashe an iya ihu." Kin ga a wannan yanayin kin san eh kina cikin raɗaɗi, kina cikin azaba, amma dauriya ake yi. Allah bai ce wai mutuwa zaki ba. A yanzu kowa ya sani cewa kashi 95% lafiya lau ake haihuwa, kashi 5 ne ke samun tangarɗa, wasu sai an yi CS, wasu kuma a sha wahala kuma a haihu. Ana ji na? Saboda haka ‘yan uwana mata, a daina ɗaukar mutuwa ta taho. Kuma malam ya ce zai yiwu ya zan kina ganin wani farin ruwa na zuwa maki kafin zuwan haihuwar, wannan baya hanawan a yi sallah. Wata zai iya ma sati 3 yana zuwa mata wannan, to in dai ba jini aka gani ba, to za a yi sallah a wannan yanayin. Ko da kuwa ba kya iya tashi, to a samu sallah ko da ima'i ne yadda na nuna muku jiya. An gane? Mai tambaya ta fahimta? Amma yanzu ya za ta yi da sallar sati guda? Gaskiya abin da zan baki shawara, ki yi ƙoƙarin ramawa. Sallar sati guda ba za ta gagare ki ba. An gane? Allah kuma ya yafe, Allah sa kada ki ƙara maimaita irin haka. Haka duk wacce take nan kada ta ɗauki cewa ai tunda ina jin ciwo ba zan tashi in yi sallah ba. To in an mutu fa? Kin ga wannan ba a yi nasarar tafiya ba kenan. Saboda haka ya dace ki tsaya ki ga kin tsara sallah a kowane yanayi kike. Ina ga mu da ku muka yi wani ayoyi can baya cewa ko ana halin yaƙi Allah bai yafe sallah ba. Allah ya sa mu gane. Tambaya ta gaba, malam.
Tambaya ta ƙarshe ta ce janaba ta sami mace bayan sallar asuba, to da ta tashi wanka sai ta yi wanka normal, wanka na sabulu, watan ba ta yi wankan tsarki ɗin na janaba ba, ta manta, sai bayan la'asar sai ta tuna. To malam, dole ne sai ta sako wannan sallolin da ba ta yi ba na a baya? A sha ruwa lafiya.
To Allah ya karɓa mana ibada. Lalle dai kamar yadda muka ambata, sallolin da mace ta bari ba don wani uzuri da shari'a ta ba ta shi ba, lallai ana bin ta tarama. Kuma kuskure ne barin sallah ba tare da uzuri karɓaɓɓe na shari'a ba. Dai bayanin dai kenan cewa za ta rama sallolin da ta yi ba tare da tsarki ba a zuhur da la'asar yadda ta faɗa. Kuma mai ahalari ya ce wa man salla biha nasiyan wa tazakkara ba'da salami a'ada fil waqti. Duk wanda ya zamanto ya tuna ya yi sallah da janaba da mantuwa, amma sai daga baya ya tuna, to ya rama a kan lokaci. Saboda haka za ta yi wanka, za ta rama sallolin. An gane? Za ta rama a zuhur, za ta rama asubahi, a zuhur, la'asar. Akwai tambayar baki? Na'am, hajiya.
Wa alaikum salam. Wanda dai za a fidda mawa na adadin wanda suke ƙarƙashinka musulmi kaɗai ake yake shafa, domin an ambata ita tsarki ce, kafiri kuwa ba wani tsarki da ake sa rai gare shi. Tuhuratan lissa'imi wa tu'matan lil miskin, tsarki ce ga mai azumi bisa ɗan wasu kurakurai da ya samu, sannan kuma abinci ne ga mabukata. So a haka inda kafiri tsakanin cikin ma'aikatanki ko iyaye ba a fidda masu. Kin gane wannan? Na biyu kika ce ko a bayiwa direba musulmi ne, ana cire mashi, kuma idan yana da iyali yana ya cancanta za a iya bashi, amma kada bayarwar ta zama biyan shi kuɗin aikin shi ne. Ya zamanto bayan an biya shi haƙƙin shi kuma sai a ce ga kuma wannan sunan shi zakka, babu laifi wannan. Shikenan? To alhamdulillahi, Allah ya karɓa abin da muka yi daidai, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Da Allah kuma afuwa idan wata ta ji kama an ce da ita ake, ba wanda na kama sunan shi ko? Saboda haka a yi haƙuri kada wata ta ji kaman da ita ake ko ma sunanta ne kawai ba a faɗa ba. Ba da wanda ake, gaskiya ce idan ka ji ka sami abin ga kai aiki da abin da ka ji. Allah ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana, ya sa mu cika da imani in ajalinmu ya taho. Allah ya karɓa ibadanmu, ya sa mu samu nasarar rayuwa, ya ba mu cikawa da imani, ya yafe mana kurakuranmu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.